والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وإن شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله. Wannan shine darasi na 61 a karatun Sharhu Sunna daga cikin littafin aqida na Ahlus Sunna, littafin al'imam Abu Muhammad al-Hassan bin Ali al-Barbahari, wanda ya rasu a hijira ta 329 a Baghdad. Allah Maɗaukaki ya masa rahama. Za mu karanta matsala ta 84, wato shafi na 209 insha Allah. Wannan darasin yana karantar da mu cewa a yi shuru game da Allah Maɗaukaki, a yi shuru game da Allah subhanahu wa ta'ala. قال المؤلف رحمه الله, mawallafin littafin, Allah Maɗaukaki ya masa rahma, ya ce: wa'alam, kuma ka sani ya kai ɗan uwa musulmi, annaha lam takun zandaqatun, zandaka bata auku ba, wala kufurun, kuma wani kafirci bai taɓa aukuwa ba, wala shukukun, wata shakka game da addinin Allah bata auku ba, wala bid'atun, wata bid'a bata auku ba, wala dalalatun, wata bata bata auku ba, wala hairatun fi dini, wata ɗimuwa game da al'amarin addini. Ina aka ce alhaira da ha'irun da hairan, ma'anarsa ta'ihun. Wata ɗimuwa game da al'amarin addini bata auku ba illa minal kalami, face ta dalilin shishigi game da al'amarin Allah. Idan aka ce zandaka, wato zandaka kalma ce ta munafinci. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam babu ita. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam munafiki sunansa munafiki. Bayan zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan kalma ta zandaka ta yaɗu a tsakanin musulmai, wanda wannan ya zo cikin bayanin malamai da dama. Yana littafin Al-Mughni, Ibn Qudama ya yi magana a kanta a mujallar na 9 shafin 159: az-zindiqu huwa alladhi yuzhiru al-islam wa yastasirru bil kufri wa huwa al-munafiqu, kana yusamma fi asrin nabiyyi munafiqan. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam munafiki shine mutumin da yake bayyana musulunci ya ɓoye kafirci, wanda zai bayyana wa mutane shi musulmi ne amma a zuciya a ɓoye kafiri ne, sai a ce mar munafiki. Wannan ita ce kalmar da ta zo a cikin Alkur'ani da kuma hadisan manzon Allah a zamanin Annabi kenan sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shine Ibnu Qudama ya ce wa yusamma al-yawma zindiqan, amma a yau ana kiran wannan munafikin da suna zindiq. Hakanan Hashiyatul Imam Dusuki, mujallad na 4 shafi na 306: al-musamma fi sadr al-awwal munafiqan wa yusammihi al-fuqaha zindiqa. A farkon musulunci wanda ya ɓoye kafirci ya bayyana musulunci ana kiransa munafiki. Amma a littafan fikihu, idan kana duba littattafan fikihu, domin daga baya aka rubuta littattafan fikihu bayan wucewar zamanin Annabi da sahabbansa, to a littattafan fikihu zaka ga ana kiran munafiki zindiq.
Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, mujallar na 12, shafin 279, shi ma ya magana akan kalmar az-zindiq. Utliqa al-ismu ala kulli man asarra al-kufra wa abhara al-islam. Duk wanda ya ɓoye kafirci a zuciya ya bayyana musulunci, to wannan ana kiransa az-zindiq. Kalmar ta daɗe tun zamanin al-Imam Malik, tun zamanin al-Imam Malik. Saboda haka al-Imam Malik ya ce cewa az-zandaqa ma kana alaihi al-munafiqun. Tsakanin Malik da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba yawa, tun zamanin al-Imam Malik akwai wannan kalma. Wannan ya zo cikin Raddul Muhtar na Ibn Abidin, mujallar na 6, shafin 383. Az-zindiqu fi lisanil arab yutlaqu ala ma man yanfi al-bari tabaraka wa ta'ala. Wanda wannan ita ce kalmar da ta tabbata, ma'anar da kalmar ta tabbata a kai kenan zuwa yanzu. Da farkon musulunci ana kiran munafiki munafiki. Ana nan bayan wucewar zamanin sahabban manzon Allah, munafiki ana kiransa az-zindiq. Ana nan da lokaci tafi, musulunci ya ƙara faɗi, aka samu akwai cuɗanya tsakanin Turawa, ƙasashen Turawa da musulmai. Saboda haka sai aƙidu na Turawa suka dinga shigowa cikin aƙidun musulmai. To daga lokacin idan an cewa mutum zindiq, ana nufin mutumin da bai yarda akwai Allah ba. Man yusbitu sharika, wanda ke tabbatar da tarayya ga Allah, ko kuma mutumin da yake inkarin Allah subhanahu wa ta'ala. Man yanfil bari, yake kore cewar babu Allah, wanda ke kore tabbatan samuwar Allah. Allah ka tsare mu. To wanda ke cewa bai yarda da Allah ba shine az-zindiq, wanda shine man da'a ila hadmi usuluddin, wanda ke kira a rusa addini gaba ɗayansa. Asali Larabawa ba su da wannan hali, amma saboda faɗin da musulunci ya dinga yi, sai aka samu tarayya, wato ta wajen mu'amala tsakanin malamai musulmai da malamai kuma Turawa. To ta wannan aka dinga musanyan ilimi. Daga nan aƙida ta Girkawa ta shigo cikin aƙidar musulmai. Daga wannan lokaci aka samu abin da ake kiransa ilmul kalam, wanda shine ilimin da yake tattauna al'amarin Allah shi kansa. Allah ka tsare mu. Musulmai ba san cewa a zauna ana hira game da Allah ba, amma da yake kafirai ba su yi yadda da Allah ba, su wannan abu ne da sun daɗe da shi. Saboda haka lokacin da wannan ilimi ya shigo cikin musulunci, shine kaji ana ce mar ilmul kalami, wato ilimin shishigi game da zatin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma har yanzu wannan ilimi yana nan, wanda shine ake ce masa atheism ko a ce masa agnosticism, duk da yana ƙarƙashin philosophy. Philosophy kuma shine falsafa da Larabci, wanda a zamanin da ba a kiran shi falsafa, sai a ce mar ilmul kalami. Shine malamin da yake mana gargaɗi a wannan matsalar, yake ce mana ka sani ba a samu wannan shigowansa cikin musulmai ba, wannan ilimi na tattauna al'amarin Allah shi kansa, Allah subhanahu wa ta'ala, a tattauna al'amarinsa, wannan babu shi a musulunci sai da ilmul kalami ya shigo cikin musulmai. Allah ya sa mu gane. Shi yasa ya ƙirga ya ce lam takun zandaka. Zandaka ita ce munafinci da mutum zai kai ga inkarin Allah subhanahu wa ta'ala, ya ce babu Allah. Shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala cikin hikimarsa ya riga ya ɗinke al'amarin ilimi a cikin Alkur'ani. Saboda haka yasa zamanin manzon Allah babu wannan matsala, zamanin sahabbai babu wannan mushkila, zamanin tabi'ai babu, sai da aka shigo zamanin tabi'ut tabi'in, lokacin musulunci ya ƙara faɗi. A lokacin ne ilimin philosophy ya shigo cikin ilimin musulunci. To daga lokacin aka samu musulmai malamai masu kasada waɗanda suka dinga rubuta littafai, suna ɗebo ilimin Girkawa suna haɗawa da na musulunci. Daga nan aka shigar da wato barna cikin tauhidi.
Shine ya ce ya kamata ka sani zandaka, wani kafirci, wata shakka, bid'a, bata, ɗimuwa game da al'amarin addini ba su shigo ba illa minal kalami. Allah ya sa mun gane. Bayan da aka yi waɗannan abubuwan suka shigo face ta ilimin shishigi game da tauhidi. Duk inda ka ji an ce ilmul kalam, ilmul kalam ana nufin ilimin shishigi game da tauhidi, wato ilimin da za a tattauna shi kansa Allah, a tattauna al'amarinsa kamar yadda za a tattauna al'amarin da ya shafi fiqihu, to haka za a tattauna al'amarin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce wa ahlil kalami, da kuma ahlul kalami. Ahlul kalami su ne masu shishigi game da al'amarin Allah. Al'imamu Safarini, shekararsa 255 da mutuwa, akwai bayanin da ya yi yake cewa ilmul kalami, ahlul kalami su ne alladhina yatakallamuna fi asma'illahi wa sifatihi. Duk mutumin da zai zauna yana tattauna al'amarin da ya shafi siffar Allah ko zatin Allah, to ya shiga ilmul kalami. Al-imamu Shahrastani, shekararsa 895 da mutuwa, shine mai littafin Al-Milal wan Nihal. Su suka fara shigo da ilmul kalami cikin musulmai. In ka dubi shafi na 29 ya tabbatar da haka. Ibn Taymiyya ya yi magana a kai mai tsawo game da ilmul kalami a littafin Dar'u Ta'arudil Aqli wan Naqli a mujallar na 8 shafi na 61. Shine ya ci gaba da cewa wal jadali, jayayya, wal mira, da gardama, wal khusuma, da rikici, duk wannan ba su auku ga musulmai ba sai da aka fara shiga taɓa al'amarin tauhidi. So taɓa al'amarin tauhidi yana da haɗarin gaske, Allah ya kare mu. Shine ya ce wal ujuba, abin mamaki. Idan aka ce al'ujubu da Larabci da kuma al'ajabu duk ɗaya ne, wanda ya zo cikin Lisanul Arab. Ya ce abin mamaki, wa kaifa yajtari'ur rajulu, ta yaya mutum zai yi ƙarfin hali alal mira'i har ya yi gardama game da zatin Allah, wal khusuma, ya kai ga rikici game da zatin Allah, wal jidala, ya yi jayayya game da zatin Allah. Wallahu ta'ala ya ƙul, alhali Allah yana faɗa a Suratu Gafir aya ta 4, ma yujadilu fi ayatin lahi illa alladhina kafaru. Babu waɗanda suke jayayya game da ayoyin Allah face kafirai. So kaga kenan tun daga ayar Alƙur'ani, jayayya game da Allah ba naka ba ne. Idan aka zo za a yi magana muhawara akan zatin Allah, akan siffar Allah, kama bakinka kai shiru. Allah ya riga ya datse. Ma yujadilu fi ayati Allah illa alladhina kafaru. Babu waɗanda ke jayayya game da ayoyin Allah face kafirai. So abin yana da haɗarin gaske. Shi yasa ya ce fa alayka bit taslimi, kai wajibi ne gare ka ka miƙa wuya, war riba bil athari, ka yarda da hadisan manzon Allah, wal kaffi, ka kame bakinka, wasukuti, kai shiru. So al'amarin Allah shiru ake, ba a hira game da zatin Allah. Allah ya wuce haka. Wato shi Allah subhanahu wa ta'ala al'amarinsa ba ɓoye yake ba. Saboda haka duk manzannin Allah da suka zo duniya, kowane annabi sai ya yi tambaya, afillahi shakkun? Yanzu har akwai shakka game da Allah? So al'amarin Allah ya wuce ma a tattauna. Kuma shi Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya aje ma ilimi, ya aje maka ilimi. Ai abin da ya sa aka samu waɗanda ke inkarin samuwar Allah, su a ganinsu duk abin da ba ka iya ganin shi, abin da ba ka iya tabbatar da shi, to babu shi. To sai Allah ya aje ma aya a jikinka, kai kanka. Ai duk ɗan adam ya san yana da rai ko? Kai ka tabbata kowa duk mutum yana motsi akwai rai a jikinsa. To amma duk ilimin da aka samu na technology har zuwa yau, don Allah ka gaya min wanda ya ce ga inda ran yake. Amma mun yadda akwai rai jikinmu, in babu ran ba za ka yi motsi ba. To muna so ka nuna mana ina yake, babu shi. To tun da babu rai babu kenan ko? La, mun yadda akwai rai saboda muna motsi. To duniyar kanta inda babu Allah wallahi da babu ita.
Babu mutumin da zai yi inkarin Allah sai kafiri. Shi yasa malamai suke gargaɗi shi musulmi ya kame bakinsa duk abin da ya shafi tauhidi. Idan za a yi hira game da zatin Allah, to ka kame bakinka. Kuma maganar da shi al-Imam al-Barbahari yayi a nan ba maganarsa ce shi kadai ba. Wanda ma ya fara wannan magana shine Abul Aliya. Abul Aliya sunansa Rufai'u bin Mihran. Rufai'u bin Mihran ya yi zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana saurayi, amma Allah bai nufe shi da musulunta har manzon Allah ya rasu sallallahu alaihi wasallam. Bayan rasuwar manzon Allah, aslama fi khilafati Abi Bakr Siddiq, sai ya musulunta a zamanin Sayyidina Abubakar. To kaga dai baka sa shi cikin sahabbai, tunda bai musulunta ba a lokacin da manzon Allah ke da lokacin yana nan saurayi da wayansa, amma Allah bai nufe shi da karɓan addini ba sai bayan rasuwar manzon Allah. Kuma yayi karatu wajen sahabbai, yayi ilimin gaske. Abul Aliya yana cikin manyan masana a tabi'ai. Shine yake faɗa, shi ya fara wannan magana, ya ce wannan ayar tana gargaɗin musulmi game da muhawara dangane da zatin Allah. Ya ce mai hankali, ma yujadilu fi ayati Allahi illa alladhina kafaru. Allah ya ce fala yagrurka taqallubuhum fil bilad. Babu waɗanda suke jayayya game da ayoyin Allah face kafirai. Shine Allah ya ce kada don kaga suna walwala a cikin garuruwa suna Allah bai halaka su ba, kar ka ɗauka Allah ya basu. La, lokaci na zuwa. Allah shi kare mu. Abubuwa guda biyu ne za mu yi sharhi a kai game da wannan matsala insha Allah. Abu na farko, abinda malamin ne yake karantar da mu shine al'amru bis sukuti fi dhatillah huwa aqidatu salaf. A kame baki, a yi shiru game da abin da ya shafi zatin Allah, abin da ya shafi siffar Allah, kar ka yadda ka yi musu. Musulmi ya kame bakinsa game da abin da ya shafi zatin Allah wajibi ne, saboda yana da haɗari. Don haka yasa ya gaya mana da bid'a da shakka da kafurci da ɗimuwa da sauransu ba sa shigowa musulmai sai an koma tattauna al'amarin Allah, don ta nan shaiɗan ke samun kafa, musamman ga mutumin da bai ilimi ba. Idan ka haɗu da wani kafiri wanda ke inkarin Allah, yana da basira da ilimi, sai ya jefa maka shakka game da tauhidi. To matsalar ita ce, shi Allah subhanahu wa ta'ala da ka yi shakkan al'amarinsa take ka zama kafiri. Ka yi shakkar akwai Allah, an gama. Saboda haka yana da haɗari. Don haka kar ma ka kai ga muhawara dangane da zatin Allah subhanahu wa ta'ala, kar ka yi. Waɗanda suka faɗi wannan wallahi suna da yawa, waɗanda suka ba mu labari. Wannan ita ce aƙidar salaf. Ga shi al-Imam Barbahari ya faɗa mana a littafin nan, kuma ba shi ne na farko ba. Na ɗaya akwai Sufyan bin Uyayna, wanda ya ga manyan tabi'ai. Sufyan bin Uyayna ya zamani da al-Imam Malik, shekararsa 1245 da mutuwa. Ya ce kullu ma wasafa Allah ta'ala min nafsihi fi kitabihi, duk abin da ka ji Allah ya siffanta kansa a Alƙur'ani, fa tafsiruhu tilawatuhu, fassaransa shine ka karanta kurum, wasukutu alaihi, kai shiru. Duk abin da Allah ya faɗa game da kansa a cikin Alƙur'ani babu bincike. Da wannan ya taho cikin littafin al-Imam Daraqutni bi sanadin sahih, yana kitabu sifati shafi na 61. Haka ma littafin al-Imam Baihaqi kitabul asma'i was sifat yana shafi na 562, yana kitabul i'tiqad na al-Imam al-Baihaqi yana shafi na 118. Haka nan sharhu sunna na al-Imam al-Baghawi a mujallar na farko shafi na 217, da littafin al-Imam al-Lalaka'i sharhu usul i'tiqadi ahli sunna. Haka ma Ibn Hajar ya kawo wannan labarin bayanin Sufyan bin Uyayna a cikin Fathul Bari a mujallar na 13 shafin 414. Waɗannan su ne manyan malamai waɗanda su suka karɓo musuluncin nan gaba ɗaya daga wajen tabi'ai. Allah ya musu rahma. Ya mana wannan gargaɗi, ya tabbatar da cewa Duk abin da ka gani na bayanin Allah Tabaraka wa ta'ala game da zatinsa ko siffarsa a cikin Alkur'ani, in ka karanta ka yi shiru ka wuce, ka yadda da abin da Allah ya faɗa, kar ka yi bincike. Sannan akwai Ubaidullah ibn Batta. Ubaidullah ibn Batta shi ma yana cikin malaman farko waɗanda suka rubuta littafan aqida. Shekararsa 1056 rabuwansa da duniya. Akwai littafinsa Al'ibanatu Sugura, shafi na 213. Ibn Batta ya ce, summal imanu wal qabul wat tasdiqu bi kulli ma rawathu ulama. Ka yi imani, ka karɓa, ka gaskanta duk abin da malamai suka ba da labari. Wa naqalahu siqatu ahlul athari an rasulillah. Matukar an samu hadisi ingantacce daga manzon Allah, talaqawha bil qabuli. Idan aka ce ga wani bayani daga annabi game da Allah, karɓi wannan bayani. Wala taruddu bil ma'arid, kar ka yadda ka yi martani game da wani labari da aka samu daga manzon Allah game da zatin Allah ko siffar Allah Maɗaukaki. Wala yuqalu lima wa kaifa. Idan aka ce ga siffar Allah ko ga bayani game da zatin Allah, kar ka ce don me, ko kuma ka ce yaya siffan, ba daidai ba ne. Wala tahmil alal ma'quli, sannan kar ka ɗauki wannan bayani ka ce za ka auna shi da hankalinka. Wala tadribu laha bil maqayis, kar ka yi kwatance game da wata siffar Allah ko zatinsa. Wala yu'malu laha tafasir, ba a rubuta tafsiri akan siffar Allah ko zatin shi, ba a yi, illa ma fassarahu rasulullah, sai fa idan manzon Allah da kansa ya fassara, aw rajulun min ulama'il umma mimman qawluhu shifa'un wa hujja. Idan aka ce an samu bayanin malamai game da abin da ya shafi tauhidi, to wannan ka tsaya gare shi. Wanda wannan ma ya zo cikin bayanin Ibn Taymiyya a Majmu'u Fatawa, yana mujallar na 5, shafi na 51. Kaga wannan mutum biyu kenan. Mutum na uku shine Ibn Abdul Barri. Ibn Abdul Barri yana cikin masana hadisi, Allah ya masa rahama. Shekararsa 980 rabuwansa da duniya. Littafinsa At-Tamhid a mujallar na 7, shafin 145. Ibn Abdul Barri ya ce, Ahlus sunna mujmi'una alal iqrari bis sifatil warida kulliha fil Qur'ani was sunna. Ahlus sunna duk a tarihi malaman sunna sun yi ijma'i akan cewa a tabbatar da siffofin Allah da suka zo a cikin Alqur'ani da sunnar Manzon Allah, wal imanu biha, a gaskanta siffofin Allah, wa hamluha alal haqiqa la alal majaz. Duk abin da Allah ya tabbatar siffarsa ce, ka ɗauke ta haƙiƙa haka ne. Illa annahum la yukayyifuna shay'an min zalika, sai dai malaman sunna ba sa kwatanta wani abu na siffar Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yahudduna fihi sifatan mahsura. Duk wanda kaga yana ƙoƙarin magana game da siffar Allah ko zatin Allah, ya ce to ko dai aqidar aljahmiyya ko almu'tazila ko alkhawarij, fayunkirunaha wala yahmilunaha ala alhaqiqa. Yace wal haqqu fima qalahu alqa'ilun bima nataqa bihi alkitab was sunna wa hum a'immatul jama'a. Gaskiya ita ce abin da malaman sunna suka tsaya a kai game da siffar Allah da kuma zatinsa. Wannan ma ya zo cikin Majmu'u Fatawa, mujallal na 5, shafin 194. Mutum na huɗu shine al-Imam Abdullah bin Yusuf al-Juwaini. Al-Imam al-Juwaini, akwai Kitabul Irshad, shafi na 30. Yace zahaba a'immatu sunna ila al-inkifafi an ta'wili. Malaman sunna sun tafi akan cewa in aka ce ga siffar Allah, mutum ya kama bakinsa kare ya bayani. Wa ijra'u zawahiri ala mawaridiha, yanda kalmar ta zo ka yadda da zahirinta. Wa tafwidi ma'aniha ila rabbi subhanahu, sai ka mai da ma'anar wannan siffar zuwa ga Allah, shikenan. Saboda jarabawa ce gare mu, shin za mu gaskanta Allah ko za mu karyata shi? Allah shi kare mu. Mutum na biyar shine al-Imam Nawawi, shekararsa 767 rabuwansa da duniya. Al-Imam al-Juwaini shekararsa 965. Sharhu Sahihi Muslim, juz'i na 3, shafi na 19.
Yace i'lam, ya kamata ka sani, anna li ahli al-ilmi fi ahadith sifati wa ayati sifati qawlayn, ahaduhuma mazhabu mu'zami salaf aw kulluhum annahu la yutakallamu fi ma'anaha. Akasarin salaf, manyan malaman sunna, abin da suka tsaya akai shine ba a shishigi game da wata siffa ta Allah. Idan aka ce ga wata siffar Allah, ka yadda. Allah ka samu iya. Mutum na shida, al-Imamu Zahabi. Al-Imamu Zahabi shekararsa 695 rabuwansa da duniya. Shine mai littafin Siyaru a Alamin Nubala. A mujallar na 8, shafi na 105, yana tarjama ta al-Imamu Malik, yana bayanin tarihin al-Imamu Malik. Sai ya ce fa qauluna fi dhalika wa babihi al-iqraru wal imraru wa tafwidu ma'anahu ila qa'ilihi. Aqidan Ahlus sunna ita ce duk inda aka samu bayani game da siffar Allah, na ɗaya musulmi ya gaskanta, na biyu ya wuce, na uku ya bar ilimin wannan siffa ga Allah. Mutum na bakwai, al-Imam Abdurrahman bin Muhammad ibn Khaldun. Ibn Khaldun mai littafin tarihi, Muqaddima Ibn Khaldun, shekararsa 635 rabuwansa da duniya. In ka dubi shafin 343, ya ce inna ma mazhabu salaf ma qarrarnahu awwalan min tafwidil murad ila Allah was-sukutu an fahamiha. Tafarkin salaf ita ce shine idan ka ga bayani game da siffar Allah, wajibi ne ka gaskanta, sannan kar ka yadda ka yi ƙoƙarin tawilinsa, sai dai ka ƙudurta wannan abin gaskiya ne. Wasu an fahimiha, ka kama baki ka yi shiru game da haƙiƙanin ma'anar abin tunda Allah bai sanar da shi ba. Na takwas shine bayanin Ibn Hajar. Ibn Hajar al-Asqalani mai Fathul Bari ya kawo maganar a cikin mujallar na 8, shafi na 596, shekararsa 591 da mutuwa a yanzu. Ibn Hajar, Allah ya mishi rahama, ya ce fa tariqu salaf fi hadha wa ghairihi mashhura, wa huwa an tumarra kama ja'at wa la yuta'arrabu li ta'wilihi. Mazhaban salaf guda ce sananniya. Duk sa'ilin da ka zo ka ci karo da bayani game da Allah, to ka gaskanta, kar ka yi bincike, kar ka zauna zurfin tunani, ka mai da ilimin abun ga Allah, shikenan kai shiru. Su kaga duk waɗannan suna tabbatar da abin da malamin nan ya faɗa mana. Mutum na tara, al-Imamu Suyuti. Al-Imamu Suyuti yana da littafi da ya rubuta akan ulumul Qur'an, shine al-Itqan, al-Itqan fi ulumul Qur'an, a farkon mujallad na biyu, yana shafi na 6. Al-Imamu Suyuti shekararsa 532 rabonsa da duniya, Allah ya mishi rahama. Yace jumhuru ahli sunnati minhum salaf ala al-iman biha wa tafwid ma'anaha al-murad minha ila Allah, wala nufassiruha ma'a tanzihina lahu an haqiqatiha. Duk sa'ilin da ka ci karo da wata siffa ta Allah, ka gaskanta, ka kama baki, ka yi shiru, ka bar ilimin abun ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na 10, al-Imam Safarini al-Hanbali, yana littafin Salawami'ul Anwar al-Bahiyya, mujallal na farko, shafi na 97, mazhabu salaf adamul khawdi fi misli haza was-sukutu anhu. Shi ma ya ce tafarkin salaf shine a kama baki, a yi shiru game da abin da ya shafi siffar Allah da kuma zatin Allah, wa tafwidu ilmihi ila Allah ta'ala, a mayar da ilimin wannan siffa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mutum na 11 shine Muhammad Rashid Rida, shekararsa 89 rabuwansa da duniya, da ya yi ma Lim'atul I'tiqad a shafi na 31, yana da Tafsirul Manar. Yace naqul sifatun asbataha Allah ta'ala li nafsihi. Idan Allah ya tabbatar da wata siffa ma kansa, fa nahnu nusbituha lahu, to mu musulmai muna tabbatar da wannan siffa ga Allah. Wa nakilu kayfiyataha wa ma'anaha ilaihi ta'ala, sai mu bar sanin haƙiƙanin wato kamannin wannan siffa da ma'anarta zuwa ga shi Allah. Ya ce wa'alam, ka sani, anna hadha ma kana alaihi salafu salihi kulli, wannan shine tafarkin salaf gaba ɗayansu, wal a'immatul muqtada bihim, shugabannin da duk aka yi koyi da su, waɗanda suka yi rubuce-rubuce, waɗanda suka amfani musulunci, wannan ita ce aƙidarsu. So kaga mun samu dalilai Akalla daga malamai kamar 11 waɗanda sun tabbatar da abin da al-Imam Barbahari ya faɗa. Wato idan ana magana game da zatin Allah subhanahu wa ta'ala, to musulmi ya kame bakinsa ya shiru. Allah ka samu iya. Wanda shine abu na farko. Abu na biyu, mai dalili? Akwai dalilai daga Alƙur'ani. Dalili na farko, tunda ka yarda da Allah subhanahu wa ta'ala, ka gaskanta manzon Allah, Allah ya aiko Alƙur'ani. Alƙur'ani ya ɗauki waraka game da duk wata matsala. Allah subhanahu wa ta'ala ya sani halitta ɗan adam yakan so ya san waye shi Allah, ya za a yi ya ga Allah da sauransu. Sai Allah ya ba mu amsa guda, ya ɗinke wannan maganar gaba ɗayanta a Suratu Shura aya ta 11, ya ce laisa ka mislihi shay'un wa huwa sami'ul basir. Babu abin da ke kama da shi ko ne ne, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Shin wannan aya ba ta ɗinke ba? Ta gama. Laisa ka mislihi shay'un, babu abin da ke kama da Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda wannan yasa malamai suka yi maganganu sosai game da cewa duk wata siffa ta Allah ke na faɗan adam ba zai iya gane ta ba. Domin Allah ya riga ya gaya maka, idan ya ce misali yana da fuska, yana da hannu, to gashi kuma can sai ya ce laisa ka mislihi shay'un, ba abin da ke kama da shi. Ashe kenan in kaga an ce Allah yana da fuska, mun yadda Allah kana da fuska, sai mu wuce. Hakikanin fuska wannan Allah kai ka baro kansa, saboda ka ce ba abin da ke kama da kai. Don haka duk abin da za mu iya surantawa, mu kwatanta, mu auna, ba kamar Allah ba. Ya riga ya faɗa. Wanda ya zo cikin Majmu'u Fatawa na Ibn Taymiyyah. Shi Ibn Taymiyyah shekararsa 715 rabuwansa da duniya. Yana mujallar na 3 shafin 129, ya ce fahaza i'tiqadul firqatin najiya, wannan ita ce aƙidar mutanen da za su tsira a ranar tashin kiyama, al-mansura ila qiyamis sa'a, Ahlus sunnati wal jama'a. Me aqidan mu? Al-imanu billah, mun yadda akwai Allah, wa mala'ikatihi, mun yadda akwai mala'iku. Kaga ba ma ganin mala'iku ai. Wa kutubihi, da duk littafan da Allah ya saukar, wa rusulihi, da duk manzannin da Allah ya aiko, wal ba'thi ba'da al maut, mun yadda za a tashi bayan an mutu, wal imani bil qadar, mun yadda komi ka gani Allah ya tsara shi, khairihi wa sharrihi. Idan alkhairi ya auku, kar ka ɗauka Allah bai san da shi ba, dama tsarin Allah ne. Idan sharri ya auku, tsarin Allah ne. Wa min al imani billahi, sannan mu Ahlus sunna muna cewa idan ka ce ka yi imani da Allah, to akwai wata ka'ida ƙarƙashin wannan imanin. Duk wanda ya ce ya yi imani da Allah, ka'idar ita ce al-imanu bima wasafa bihi nafsahu fi kitabihi. Ka yadda akwai Allah, eh, to kuma dole sai ka yadda da siffar da Allah ya bayyana ma kansa a Qur'ani. Saboda haka duk siffan da Allah ya faɗa yana da wannan siffa cikin Alƙur'ani, sai ka gaskanta. Don in baka gaskanta wannan siffar ba, har yanzu dai baka yadda da Allah ba. Wa bima wasafahu bihi rasuluhu, ka gaskanta siffar da manzon Allah ya ba mu Allah Tabaraka wa ta'ala, min gairi taharifin wala ta'tilin wa min gairi takyifin wala tamsilin. Karka musanta, kar ka canza ma'ana, kar ka kamanta, kar ka kwatanta, kar ka kawo misali. Bal yu'minuna bi annahu subhanahu laysa kamislihi shay'un. Abinda muke cewa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yana da fuska, hakikatan fuska ce, amma ba ma kamanta fuskar Allah, ba ma kwatanta fuskar Allah, ba ma ba da misali game da fuskar Allah. Saboda me? Saboda Allah ya ce laisa kamislihi shay'un fala yanfauna anhu ma wasafa bihi nafsahu. Idan Allah ya ce yana da fuska, Ahlus sunna ba su cewa a'a, ba fuska ba ne. In ka ce ba fuska ba ne, ka ci gyaran Allah. Ai Allah ya san me ake nufi da alwajhu, ya danganta ma kansa. Saboda haka abin da ka sanin nan shi Allah ya faɗa, amma siffar ba ita bace. Saboda haka yasa Allah ya ce laisa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Wala yulhiduna fi asma'ihi wa ayatihi wala yukayyifuna wala yumassiluna sifati Allah bi sifati khalqihi. Karka kamanta wata siffar Allah, kar ka kwatanta wani aikin Allah. Li'annahu subhanahu, me yasa? Saboda shi Allah la samiyya lahu, babu sa'a, bayi da sa'a a duniya, Babu wanda zaka ce wannan sa'an Allah ne, babu shi. Wala kufuwan lahu, wala nidda lahu, wala yuqasu bi khalqihi. Ba a kwatanta Allah da halitta subhanahu wa ta'ala. Fa innahu a'lamu bi nafsihi wa bi ghairihi. Allah ya fi kowa sanin kansa, ya gaya mana siffarsa a cikin Alƙur'ani. Jarabawa ce gare mu, shin za mu gaskanta Allah ko a'a? Idan Allah ya faɗi wata siffa a Ƙur'ani, ka tabbatar da ita, ka gaskanta Alƙur'ani, sannan ka bar ilimin ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wato shine shiru da ake nufi a nan. To kaga mun samu hujja ta farko cikin Alƙur'ani wanda yake hana mutum ya tattauna al'amarin Allah. Laisa kamislihi shay'un, tunda ba abin da ke kama da Allah, wanda tattaunawa za ka yi. Dalili na biyu, Allah subhanahu wa ta'ala a Suratul Baqara. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
رسول الله صلى الله عليه وسلم.
أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح.
حي على الفلاح.
حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اغفر لي وسبح لسبح هذا الباقي أرحم الراحمين. جزاكم الله خيرا. Alhamdulillah. Dalili na biyu a Suratul Baqara, aya ta 255, ita ce Ayatul Kursi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum. Allah yana sanin gaban mutane, yana sanin bayansu. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Su mutane ba su iya samun wani abu game da sanin Allah sai abin da Allah ya nufi. Abin da Allah ya nufin su sani shi za su sani. Abin da Allah bai nufin su sani ba, ba za su taɓa sani ba. Wanda ya tabbatar da wannan kuma a Suratu Taha, aya ta 110, game da mala'iku kamar yadda ya faɗa game da mutane. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bihi ilma. Yana sanin gabansu, yana sanin bayansu, su kansu ba su kewaye sani game da Allah subhanahu wa ta'ala, sai abin da Allah ya yi nufin su sani shi za su sani. Wato wajibi ne musulmi ya sani shi Allah subhanahu wa ta'ala da ya halicci komi ya masa iyaka. Duk abin da ka sani yana da iyaka. Kuma sai Allah ya ba mu misali. Muna da misalai.
Yanzu ga ilimi ya yi yawa, kwamfuta ɗan adam ya kirkiro ta. Ita wannan kwamfuta ɗin kana yin abin da duk ka ga dama da ita, amma shin kwamfuta tana iya yin fiye da abin da aka tsara ta yi shi? Ba zai yiwu ba. To haka kwakwalwarka ɗin Allah ya ba ta iyaka, ba ta iya wuce wannan iyakan har abada. Wannan ka'ida ce wanda ya kamata ka ɗau misali da wancan. Kwakwalwarka ba za ta wuce iya inda Allah ya ajiye mata ba, kuma ya riga ya faɗa maka laisa ka mislihi shay'un. Wanda ya baka kwakwalwar shi ya ce maka ba abin da ke kama da shi. So da wannan kwakwalwar kuma kake son sai ka gano shi, kaga halaka ta samu mutum. Allah shi kare mu. Wato akwai wani abin misali a nan wanda ya faru. Abdullahi bin Umar ya ba da labari, ja'a rajulun ila nabi, wani mutum ne ya zo ya samu annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulallah, ayyul biqa'i khairun, a doron ƙasa wani bigire ya fi alkhairi? Ya ma annabi tambaya, sai manzon Allah ya ce, la adri, ban sani ba. Faƙala, sai ya ce masa, ayyul biqa'i sharrun, a doron ƙasa wani bigire ya fi sharri? Kala, sai manzon Allah ya ce, la adri, ban sani ba. Fa atahu Jibril, ana nan sai ga mala'ika Jibril ya zo alaihi salam. Fa qala lahu, sai annabi ya ce masa, ya Jibrilu, ayyul biqa'i khairun, ya kai Jibril, wani bigire ne a doron ƙasa ya fi alkhairi? Kala, sai ya ce, la adri, ban sani ba. Kala, sai ya ce, ayyul biqa'i sharrun, wani bigire ne a doron ƙasa ya fi sharri? Kala, sai ya ce, la adri, ban sani ba. Sai manzon Allah ya ce, sallar rabbaka, ka je ka tambaya mana Allah. Wato kalmar da annabi ya faɗa ɗin nan, je ka tambayo mana Allah. Fantafada Jibrilu alaihi salam, sai mala'ika Jibrilu ya kada ya razana. Wannan maganar ta manzon Allah ta firgita mala'ika Jibrilu. Da ya firgita sai ya girgiza, girgizan da ya yi ƙararta sai da manzon Allah ya suma. Wai ce mai da aka yi ya je ya tambayo Allah. Ka san girman Allah ya wuce tunanin ɗan adam. Faƙala, sai mala'ika Jibril ya ce wa manzon Allah, ma as'aluhu an shay, ba na tambayan Allah komi. Ya za ka tambayi Allah? Ai abin da Allah ya yi nufin ka yi shi zai tsara ka yi. Magana ka tambaye shi bata ma taso ba. Shi yasa Allah ya ce ya alamu ma baina aidihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bihi ilma. Allah ya san gaban su, ya san bayan su. Saboda haka idan Allah yana son mala'ika ya aikata wani abu, je ka yi. Wace tambaya mala'ika zai yi wa Allah? Babu. Ya ce ni ba ni tambayar Allah. Shine sai Allah tabaraka wa ta'ala ya kira shi. Faqala Allahu jalla wa ala li Jibril, sai Allah ya ce wa mala'ika Jibrilu, sa'alaka Muhammadun, Muhammad ya maka tambaya, ayyul biqa'i khairun, wani bigire yafi alkhairi a doron ƙasa? Fa qulta la adri, kace baka sani ba. Wa sa'alaka, kuma ya tambaye ka, ayyul biqa'i sharrun? Fa qulta la adri, kace baka sani ba. Fa akhbirhu, to ka bashi labari. Kaga ba mala'ikan ne ya tambayi Allah ba, Allah ya ga abin da ya faru, shine ya kira mala'ika Jibril don a kai ilimin ga manzon Allah. Sai ce ka gaya masa anna khairal biqa'i almasajidu, mafi alkhairin bigire a doron ƙasa su ne masallatan Allah. Wa anna sharral biqa'i al-aswaqu, Allah ya ce kuma mafi sharrin bigire a doron ƙasa su ne kasuwanni. Kuma wannan hadisin ya zo da riwayoyi da dama, yana littafin al-Imam Tabarani, Sahihu Ibn Hibban, da littafin al-Imam Baihaqi. Hadisin sa isnadin yana da kyau, yana Takhrijul Mishkati hadisin 683. Wannan shi ke nuna maka su mala'iku sun riga sun sani. Shi Allah subhanahu wa ta'ala ba a ba shi shawara, la, abinda Allah ya tsara shi ke faruwa. So amma Allah tabaraka wa ta'ala tun da yake ya sanya ma komai iyaka, ya sa ilimin annabawa akwai iyaka, ilimin mala'iku akwai iyaka, ilimin ɗan adam akwai iyaka. Saboda haka ɗan adam ya zauna zai yi tunani game da zatin Allah ba ƙaramin hasara ba ce. Kuma an samu hadisin manzon Allah, an samu hadisai, akwai riwayar Abdullah bin Umar, tafakkaru fi khalqillah, ku yi tunani game da halittar Allah, Wala tafakkaru fillahi, amma kar ma ku yi tunani game da zatin Allah. Razo da riwayoyi daban-daban, wala tafakkaru fi zatillah, wala tafakkaru fillahi, ya zo da wannan lafazi. A wata riwayar, tafakkaru fil khalqi wala tatafakkaru fil khaliqi. Ku yi tunani game da halittu, amma kar ku yi tunani game da mahalicci, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya zo ta hadisin Abdullah bin Umar, ya zo kuma ta hadisin Abdullah bin Abbas, Allah ya kara musu yarda. Hadisin Abdullah bin Abbas yana Kitabul Asma'i was Sifat na Imam Baihaqi, mujallal na 2, shafi na 46. Ibn Hajar ya kawo a Fathul Bari, mujallal na 13, shafi na 383. Ya zo da lafazin tafakkaru fi kulli shay'in. Annabi ya ba mu damar mu yi tunani akan komi. So kaga kenan bincike na ilimi Musulunci ya halatta shi. Kowane irin bincike, fi kulli shay'in, an baka damar ka yi tunani a kai, bincike na ilimi. Amma sai Annabi ya ce wala tafakkaru fi zatillah, kar ma ku yi tunani game da zatin Allah, saboda Allah ya sa kwakwalwar iyaka, kuma ya riga ya gaya muku wannan kwakwalwar ba za ta iya tsallake wannan iyakar ba, ba za ta tsallake ba. Hadisi ne mawqufun wa sanaduhu jayyidun. Hadisin Abdullah bin Abbas ya zo cikin Silsilatu Sahiha, hadisi na 1788, hadisin Abdullah bin Umar. Riwayar Abdullah bin Abbas ya ce marran nabiyyu ala qaumin yatafakkaruna fillah. Wata rana Annabi ya wuce wasu mutane, ya ga suna zazzaune. Banzan Allah, sai Allah ya ganar da shi suna tunani ne game da Allah. Zaman da suka yi, sahabbai suna tattaunawa ne game da zatin Allah. Faƙala, sai manzon Allah ya ce tafakkaru fil khalqi, ku yi tunani game da abin da ya shafi halittu, wala tafakkaru fil khaliqi, amma kar ku yi tunani game da mahalicci, fa innakum la taqduruna qadrahu, dan duk iya tunaninku ba za ku cimma kimar zatin Allah Tabaraka wa ta'ala ba, in ji manzon Allah. Saboda ka ɓata lokaci. Kaga Annabi ya hana, ayar Alqur'ani ta hana. Hadisin yana Kitabul Asma'i was Sifat na Imam Baihaqi, hadisi na 401, walahu shawahid, wanda ya taho ta littafin Ibnu Abi Shayba, Kitabul Arshi, shafi na 16. Ibnu Hajar ya kawo shi a Fathul Bari, yana mujallar na 13, shafin 394, kuma za ka gan shi a tafsirin Ibnu Kasir, ya zo cikin Silsilatu Sahiha, mujallar na 4, shafi na 397. Na uku shine hadisin Ubayyu bin Ka'ab, wanda Ibnu Kasir ya kawo a tafsirin Suratun Najmi, aya ta 43. Annabi ya karanta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta Suratun Najmi da ya kawo wa anna ila rabbikal muntaha, wa anna ila rabbikal muntaha, in ji Allah, makura tana ga Allah, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, makura tana ga Allah. Sai manzon Allah ya ce la fikrata fi rabbi, babu sauran tunani game da Allah. So duk inda ƙwaƙwalwa tunaninta ya zo za ta kamo zatin Allah, ka karyata ta. Allah ya ce muntaha, an isa makura, ba za ta iya ba. Allah ka tsare mu. Me yasa aka hana? Abu ne wanda yake sananne, hankalinka zai gane, kamar yadda Ibn Taymiya ya ba da misalai a littafin Majmu'u Fatawa, mujallal na 4, shafi na 39, ya ce domin ƙwaƙwalwa akwai abin da take aiki da shi kafin ta samar da natija. Kwakwalwarka, at-tafkiru wa taqdir yakunu fil amsali. A in za ka yi tunani, tunanin za ka yi misali da wani abu ne ko? Kwakwalwarka in za ta yi tunani, misalin za ta yi ne da wani abu, al-mabruba wal maqayis, ko ta girma, ko ta kankanta, ko ta faɗi, ko ta kala, ko ta tsarin halitta. Wa zalika yakunu fil umuri mushahada. Abinda ka iya gani shine za ka yi tunani akai ko? Wahiyar makhluqat. To duk abin da ka iya gani a duniyan nan halittan Allah ne, ba Allah ba ne. Duk abin da idonka ya taba nuna maka wanda har za ka yi tunani ka kwatanta Allah da shi, wannan abin da kake tunani a kansa halitta ce, ba Allah ba ne. Wa ammal khaliq, shi Allah subhanahu wa ta'ala, falaysa lahu shabihun, ba abin da ke kama da shi, wala nadhirun. Fattafakkuru allazi mamnahu ala alqiyasi, Saboda haka ƙwaƙwalwa in ma tunanin za ta yi, za ta yi tunani ne akan kiyasi, za a kwatanta wani abu da wani abu. Mumtani'un fi haqqi. To idan ana maganar Allah, wannan ba zai yi ba, saboda duk abin da kake son ka kwatanta Allah da shi, halittar Allah ne. Ta za a kwatanta halitta da Allah mahalicci? Wa inna ma huwa ma'lumun fil fitra. Saboda haka shi Allah ya riga ya saka iliminsa a zuciyar kowane ɗan adam. Ƙarya mutum yake ya ce bai yadda akwai Allah ba, sai dai shaidan ya ruɗe shi kurum, amma ƙarya yake, saboda duk tsarin halitta ya tabbatar maka Allah subhanahu wa ta'ala yana nan, kuma rayuwar ba ta iya gudana sai da shi. Wa bizikri wa ma akhbara bihi an nafsi, wanda in ka je Alqur'ani yayi ta ƙara maka imani, in ka dubi hadisan manzon Allah su ƙarfafa maka gaskiyar magana. La tunalu bi majarradi tafkiri wa taqdiri. In kana so ka san Allah, ai ba ta tunani ba ne, ta tunani ba za ka iya sani shi ba. Ta ya za a san Allah? Sai an komo ga 'yan saƙon Allah, su ne manzannin Allah. In ka dawo ga Annabi Muhammad, sai manzon Allah ya ce maka to ga bayani game da Allah. Kuma cikin ikon Allah, duk bayanin manzon Allah game da Allah shine wanda ilimi ke tafiya da shi a kansa har zuwa yau. Wanda da a ce bayanan manzon Allah game da Allah Tabaraka wa ta'ala akwai kuskure, da an ci gyara. Har zuwa yau sai mutum ya yi nisa a ɓata, ya shiga ilimin kimiyya, ya yi zurfi, sai a waye gari ya dawo kafin ya mutu ya ce Allah ka yafe mu, maganar manzon Allah gaskiya ce. Wallahi duk malaman da aka yi a tarihin musulunci waɗanda suka yi zurfi a ilimin philosophy, kafin su mutu da yawa sai da suka tuba, da yake Allah ya nufe su da shiriya. Wannan misali na biyu ne. Misali na uku, Allah ya ba mu mafita a Suratu Ali Imran aya ta 7. Huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitabi wa ukharu mutashabihatun. Fa amma alladhina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtiga alfitna wa ibtiga ta'wilihi wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullun min inda rabbina. Sai Allah ya ce wa ma yazakkaru illa ulul albab. Wannan aya ta warkar da mu. Allah ya saukar da Alqur'ani. Allah ya ce shi Alqur'ani a cikinsa akwai ayoyi waɗanda suke da bayanin hukunci filla filla. Saboda haka da ka ji hukunci ka gane, dama Allah yana son ka gane don ka yi aiki. Amma shi Allah, Alƙur'anin ma da ya ba mu sai da ya mana jarabawa da shi. Ya ce wa ukhara mutashabihatun. Wasu ayoyin sai Allah ya shigar cikin Alƙur'ani akwai rikitarwa ga kwakwalwar mutumin da ke da raunin imani. Shine Allah ya ce fa ammal ladina fi qulubihim zaygun, waɗanda idan akwai tsatsa a zukatansu, su ƙoƙarinsu in sun buɗe Alƙur'ani, fa yattabi'una ma tashabaha minhu, ana neman inda rikita rikita yake. Ai Allah ya ce yana da fuska, yana da hannu, to ina bayani? Shine Allah ya ce wa ma ya'lamu ta'awilahu illa Allah. Babu wanda ya san fassaran wannan sai shi Allah. Saboda haka tunda suna ƙoƙarin nema, shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ibtiga alfitinati, suna neman fitina ne. Dan duk wanda ke neman ilimi daga inda ba zai same shi ba, fitina ta same shi. Shine ya ce warasikhuna fil ilmi, amma duk waɗanda suka yi zurfi a ilimi, amsa guda ce. In ka karanta Alqur'ani, inda ka gane daga Allah ne, wanda baka gane ba kullum min inda rabbina, duka dai daga Allah ne. Sai ka gaskanta ka wuce. Kaga wannan ma yana karantar da mu as-sukutu, ko mu yi shiru game da abin da ya shafi ilimi na tauhidi. Wa ma yazakaru illa ulul albab. Akwai ma hadisin Aisha, Allah ya kara mata yarda. Wannan hadisin muttafaqun alaih. Al-Imam al-Bukhari ya kawo shi a kitabu tafsir, yana fassara wannan aya ta 7 ta Suratu Ali Imran, hadisi na 4547, da kuma al-Imam Muslim yana kitabul ilmi, babun nahyi an ittiba'i mutashabih al-Qur'an, hadisi na 2665. Aisha ta.